Wai shin a matsayinka na ma'aikacin gwamnati a Najeriya, ya halatta ka iya fara wani business daban ko kuma ma ka mallaki kamfani kana running ɗinsa a matsayinka na ma'aikacin gwamnati? Wannan tambaya aka mun, ga amsanta in ka tsaya zuwa ƙarshen bidiyon nan. So a dokar Najeriya dai ya zo a cikin constitution cewa duk wani ma'aikacin gwamnati, public servant ko civil servant, ya haramta masa ya engaging kansa akan duk wani business. Iya abin da doka ta iya baka dama shine ka iya no shine noma. Noma kan za ka iya yi, amma in dai ka mallaki wani kamfani ko kana operating wani business bayan kana aikin gwamnati, to wannan ya haramta maka a matsayinka na ma'aikacin gwamnati. Saboda haka duk wani wanda yake aikin gwamnati, ka sani cewa in kana running wani business, to ka saɓa wa wannan doka. Amma dai kamar yadda muka sani, Najeriya muke, komai ma mai yiwuwa ne. Za ka samu ma wasu manya-manyan ma masu ofisosin da aka samu suna operating businesses da yawa. Sai dai za ka iya yin buɗe business ɗin, sai ka ɗora wasu, ya zama dai kai bai ɗauke maka kai daga aikata wasu abin da ya dace ba akan aikin da kake yi na gwamnati. Da fatan mun ji daɗin wannan bidiyo. Ku share da likes domin wasu ma su gani. Na gode, sunana Barista Bashir. Ku yi tambayoyinku domin samun amsoshi insha Allah.